Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai suna Silar Ɓaraka. Tare da ni Khadija Nasir Ziyara. Shirin da har kullum za mu ringa kawo muku labarai masu ban sha'awa, ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa domin faranta ranku ku masu kallon mu da kuma sauraron mu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu ta Batula TV, sai ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha saurare lafiya. Hanif da ke tsaye bakin ƙofa ya ƙaraso cikin sauri ya ce, "Yes Daddy." "Ka yi missing ‘yar uwarka, ita ce ka kasa tunowa. Ka tuno yayarka Rabi wacce ta naire ka tun baka san kanka ba." "Shut up, Hanif, you are stupid." Mom ta katse shi. Jikinta yana kyarma. Gaba ɗaya suka zuba mata ido, ta dubi Hanif gami da ni nuna masa ƙofa. "Get out!" Ya tsira mata ido kamar ba zai ce komai ba. Ta kalle shi ta ce, "I say get out, Hanif." Ya miƙe da sauri ya fice, sai dai bakinsa bai bar ambaton Ayatul Kursi ba wacce koyaushe yake yi cikin ruwa yana shafa wa Daddy ɗinsa a ƙirjinsa idan yana cikin barci sanda mom bata nan. Ko kuma ya buɗe robar Swan ɗin Daddy ya karanta ya hura masa a ciki ya rufe ya ajiye masa. Ita kuwa Momi zama ta a gefensa ta jawo shi jikinsa ta ce, "Haba my dear husband, kada ka damu kanka, asiri kawai ake yi maka domin a haukata mini kai, amma za mu yi nasara akan kowaye, kaji." Sai dai bai ce mata komai ba, kallonta kawai yayi. Haka ya sanya jikinta ya yi sanyi. Sai ta sake akalar hira ta ce, "Yaushe ne maganar tahiyar tamu Zamfara?" Ya ce, "Ya dace a ce mun tare cikin satin nan mai kamawa da zarar an rantsar da ku." Ya ce, "Kayya, ba na jin zan tare da ku. Ina tsammanin a nan za ku zauna saboda wannan mukaman fa riƙon ƙwarya ne." "What? Me kake faɗa General?" Ya kalle ta kawai ya daure ya ce, "Kaina ya fara ciwo, please get out, ina buƙatar hutu." Hankalinta ya kuma tashi, ta so ƙara cewa wani abu amma sai dai bata ga fuskar yin hakan ba, sai kawai ta miƙe da sauri ta nufi sashinta. Wayarta ta fara kunnawa ta kirawo layin Grace, sai dai bata samu ba, an ce mata is not available. Ta yi shiru, sai me ke shirin faruwa da ni? Domin wajen sati 5 ba ta samun ta a waya. Ta so zuwa gidanta ta duba ko lafiya, amma hidimomin gabanta sun sha mata kai, amma yanzu dole ta je gidan Grace saboda aikinsu yana son lalacewa. Da sauri ta tashi ta nufi hanyar waje, inda mota take nan ta nufa ta hau. Tun daga kallon falon ta tabbatar da babu lafiya domin babu komai a cikinsa sai sauran shirgi. Tana faɗin, "Grace, Grace." Tana faɗin, "Menene wannan?" Bedroom ɗinta ta isko can bisa. Ta isko ta can bisa gadonta kwance tsumu da ita. Ta ƙaraso da sauri ta ce, "Grace, menene ya same ki? Me yasa baki neme ni ba? Ashe baki da lafiya haka?" Idan Grace yana fidda hawaye ta ce, "Bari ke dai madam, ba da wayar da zan kira ki domin na shiga matsala. Dama na faɗa miki ba na jin daɗin jikina. Na yi ta zuwa ganin likita ina karɓar magani, amma jikina ya ƙi daɗi. Ranar wata Litinin na kwana na kwanta da gudawa da zazzaɓi mai zafi. Da sassafe Samuel ya ce mu je asibiti mu ga likita. Muna zuwa suka ce jini na za a ɗauka a duba. Bayan awa ɗaya aka bani result, aka ce ai na kaiwa likita. Ai kuwa ina bashi ya sanar da mu mummunan labari, wai ina ɗauke da HIV." "Me?" Mom ta faɗi da ƙarfi gami da matsawa nesa da Grace. Ta ci gaba da faɗin, "Ƙanjamau Grace, ki ce ke shi kenan kin zama kaya. Yanzu ina Samuel ɗin yake?" Idan tana ci gaba da zub da hawaye ta ci gaba da faɗin, "Tun daga asibitin ya dinga surfa mini zagi yana faɗin na cuce shi, na kashe shi. Dama ashe bin maza nake yi, shine shi ma yasa aka yi masa blood test, sai aka ga shi kam ya tsere ikon Allah, negative aka yi. Aka gani ya dawo nan da wata 3 a yi mishi, ya dawo nan da wata 3 a ƙara yi mishi. Nan ya ce zai gudu ya banni. Na dinga binsa ina roƙonsa, da ƙyar da magiya ya dawo da ni gida. Ina kallo Ya tattara kaya na duka, har wayata bai banni da ita ba. Madam ta ce, "Lalle kam da alama." Mom ta ce, "Lalle kam da alama, ni ma nan na zo akan ki raka ni gurin kakanki domin na ga aiki na ya fara lalacewa, yanzu kuma ga ki a kwance, ya za a yi kenan?" Grace ta ce, "Ab, na manta ban gaya miki ba, irin jinyan nan yan uwana suka zo daga can garin suke gaya min, wata rana ana zaune rana tsaka aka jiyo ihunsu, aka yi gurin da aka tadda shi yana ci da wuta. Wani ikon Allah kuma duk kayan da ke ciki babu abin da ya taɓa jikinsu. Haka nan ana kallo ya ƙone ƙurmus." Mom ta miƙe a ruɗe tana faɗin, "Na shiga uku, yanzu yaya zan yi da raina? Tsohon na jaji ya mutu, ai shi kenan, bari ni nemi wani." Ta nufi ƙofar fita a ruɗe. Grace ta ce, "Madam, ba za ki taimaka min ba ma guduwa za ki yi?" Alƙawari bai ce haka ba madam, ki taimaka min. Ke tafi can, kina tsammanin yanzu akwai wanda zai iya zama da ke? Taimako ɗaya zan iya miki, gashi. Ta watsa mata bandir ɗin kuɗi fuskar ta ce, "To sai wata ran." Kafin Grace ɗin ta kai ga cewa wani abu ta fice da sauri tana faɗin, "Sai wata ran." Grace ta fashe da kuka tana faɗin, "Oni na shiga uku, yanzu haka za a yi min? Madam, duk yanda na taimake ki a rayuwata, idan kin san wata baki san wata ba. Ƙwarangwal ɗin Janaral na tsafi yana guri na, tun da kin ce tsoron ajewa ke kada ya gani, ni ko zan ƙona shi yanzun nan na ga ta ƙarya." Ta rarrafa da ƙyar ta ɗauko ƙwarangwal ɗin ta ajiye shi a tsakar gida, ta kwara masa kananzir, ta kunna ashana a kai, ya fara kamawa da wuta. Sai kawai ta ɗinga dariya. Sai dai kafin a ce me, wuta gaba ɗaya ta mamaye ta kamo shirgin gidan. Ta ɗinga ihu na neman taimako, amma ina, babu mai taimakonta. Sai da madam ta yi nisa sannan ta tuna akwai ajiyarta a gidan Grace wacce boka ya ba su bayan an tsafance ta da. Da sauri ta yi ribas ta juyo gidan, sai dai tana isowa ta tadda gidan yana ci da wuta. Nan ta dinga ihu tana ƙoƙarin shiga, sai ta ɗauko abinta. Mutane sun zaci kukan Grace take yi saboda duk yawancin mutane a gurin sun san friend ne, amma kashi babu wanda ya san cewar kukan ƙwarangwal ɗinta take yi. Da ƙyar aka samu aka tura ta a motar ta bar gidan tana faɗin, "Shikenan, na ga ta kaina, na shiga uku." Sai
Ranar suna ta yi, yaro ya ci sunan Daddy, amma suna ce mishi Little. Umma na murna, Haifa kuwa tana ɗaki sai ta hau kuka maimakon farin ciki. Gashi dai ranar farin ciki ne gare ta, amma kuka ya matse ta. Har ya zame mata gurbin farin cikin nata. Ta tsirawa Little ido tana kallonsa, tana tunowa cewa ita ce ranar farin cikin Hanif, amma gashi babu shi, ita kaɗai bai ma ga irin abin da ta haifa ba, duk burin da ya ci akai, amma Allah bai nufa. Ƙarfe 10 na dare ta isa ɗakin nasa. Wani abu da ya ɗaga mata hankali ganinsa da ta yi yana ta haɗa kaya. Ta yi sauri ta isa ta ce, "Janaral, na ga kamar baka cikin hayyacinka." Bai kula ta bai ci gaba da haɗa kayansa. Ta ƙara matsawa gabansa ta ce, "Janaral, magana fa nake yi maka, ina za ka je cikin daren nan?" Ya ɗago yana dubanta da wani yanayi, ya daure ya ce, "Zamfara." "Zamfara?" ta faɗa ta tambaya. Ya ce, "E, me za ka yi a Zamfara yanzu a daren nan?" Ya ce, "Ya dace ka bari gobe sassafe sai ka je, tunda akwai masu son su maka rakiya." Ya ci gaba da dubanta yana tattara kayan, sai da ya gama haɗa su kafe kirawo layin Hanif ya ce, "Kana ina ne yanzu?" Lokacin Hanif yana cikin masallacin gidan yana karatun Ƙur'ani. Ya ce, "Ina masallaci Daddy, amma na idar fitowa zan." Ya ce, "Okay, ka fito da Prado ɗin nan, za mu tafi Zamfara yanzu nan." Mamaki ya kama Hanif, ya kasa amsawa illa zubawa wayar idanu yayi kawai yana kallonta da al'ajabi tattare da mamaki. Cikin sauri ya tashi don amsa kiran Daddy. "General, ina za ka? Gurin mutanen da suke neman kashe ka, ko ka manta ne?" Ya galla mata harara ya ce, "Su waye suke son kashe ni?" Ta yi shiru ta kasa cewa komai domin dai ta lura ya soma dawowa hayyacinsa. "Fita, fita, zan rufe ɗaki," ya bata umarni. Ta tsaya tana kallon su ta ce, "General, ni ce fa matarka." Cikin kuka ta fara magana. Bai saurare ta ba illa hannunta da ya kama ya hankaɗa ta waje. Daidai lokacin Hanif ya dinga yi masa hon dan baya son ya je ya yi ido huɗu da mominsa. Ya nufe shi da sauri. Bayan Hanif ya yi wa motar key.
A guje suka fice daga cikin harabar gida. Mom ta kalli agogon da ke manne a bango, ƙarfe 11 saura. Lallai kan bata ga ta zama ba, dole ta je gurin bokan nata. Ɗan matsaro. Ta nufi mota ko gyale babu saboda tsabar ruɗewa da ta yi. Ƙarfe 3:30 suka iso Zamfara. Hanif ya ce, "Daddy, ina za mu yi masauki?" Janar ya ce, "Ka kai ni gidan 'yar uwata. Ita ce kaɗai nake da ƙishirwar ganinta duk faɗin duniyan nan." Wani irin daɗi ya mamaye zuciyar Hanif. Ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri zuwa da safe kana." Ba zan iya ba Hanif, ka kai ni na ga 'yar uwata, shine umarnin da na baka. Dole Hanif ya juya kan motar ya nufi unguwar su Umma Rabi. Sun daɗe suna buga ƙofar gidan kafin Umma ta fito tana tambayar waye. Hanif ya ce, "Ni ne Umma." Da sauri Umma ta buɗe ƙofar saboda ta shaida muryarsa. Umma ganin fuskar General ya sa ta shiga wani hali cikin farin ciki da tsoro da mamaki duk suka haɗe mata. Baki ɗaya shi kuwa gadan-gadan ya nufo ta ya rungume ta yana kukan farin ciki yana faɗin, "Yaya, ki yafe min. Na rasa kalmar da zan yi miki bayani da ita ki gamsu. Wallahi duk abubuwan da suka faru ba a hayyacina nake yin su ba. Ji nai ba na ƙaunar ganin kowa a kusa da ni idan ba Talatu ba. Duk wanda ya raba ni, wanda ya raɓe ni, komai matsayinsa a gare ni sai na ji ba na ƙaunar ganinsa kuma ba na ƙaunar yin mu'amala da shi. Duk abin da zan yi sai na ji idan ba matata da yaronta ba, sam ba na gamsuwa." Ya numfasa gami da zubo da hawaye mai zafi ya rintse idanunsa. Kana ya ci gaba da magana. "Yaya, ni ne na jawo wa kaina duk abin da ya same ni da kuma ƙaddara da baka isa ka guje mata ba. Allah ne ya yi da rabon za mu sake rayuwa tare. Ya sanya ta sanadin ɗan da na haifa ya bijire mu ya taho gare ku. A lokacin giyar asiri tana ɗiba na. Na sallama shi saboda ya taho gare ku, na cire hannuna daga dukkanin al'amuransa a gare ni. Takamaimai ban san menene ya haddasa hakan ba, sannan ban san inda zan nufa na nemo ku ba. Yaya, ki yafe mini, ki yi haƙuri. Na gane kuskure na, ku yafe min." Hawaye ya sake ɓarkewa a fuskar shi sai kuka. Umma ta shiga rarrashinsa tana shafa bayansa. Kayya Mustapha, mu gode wa Allah da ya nuna mana ƙarshen wannan ƙaddarar ya kuma ba mu ikon cinye wannan jarabawa. Don haka wani tunani da hangen duk abin da ya huce bai taso ba. Matarka dai babu yanda za mu yi da ita, mun riga mun haɗa yaro da ita, sai dai mu yi mata nasiha da addu'ar Allah ya ganar da ita gaskiya. Ta kamo hannunsa tana faɗin, "Shigo ciki. Yanzu dare ne mai ɗauke da ɗumbin tarihi a gare mu baki ɗaya." Bayan sun zauna ne Daddy ya ke faɗa cewa shi zai yi wa Mom saki uku ya huta. Umma kuwa ta ce sam ba zai yiwu ba domin ko dan yaronta ba za su zo su rabu ba, don haka ya yi haƙuri ya zauna da ita ya yi mata addu'an neman shirya. Ce to, amma sai dai ta zauna a Abuja don ba na sha'awar sake zama da ita, ba na sha'awar sake ganin ta tare da ni. Don haka ya sanar da Umma niyyarsa sai dai ya bar Talatu ko da ya sake ta a can. Kwana suka yi suna hirar yaushe gamo, shi kuwa Hanif sai ya faki idanunsa ya sauri ya shige ɗakin Haifan domin dai ya san tabbas tana gida. Ai kuwa ya tarar da ita tana kwance ta yi nisa a barci saboda Little baya barinta ta samu barci sosai. Ya kura mata ido sai ya hango yaro a gabanta ya isa da sauri yana dubansa. Ɗan da ta haifa. Wato ta haihu kenan, ya tambayi kansa. Idonsa ya ciko da ƙwalla. Mom ta cuce shi, matarsa da yake ji da ita ta haihu ba tare da saninsa ba. Kuka kawai yake yi. Ya ɗauki ɗan ya rungume shi a jikinsa yana jin wani shauƙi da soyayyar ɗan tana ƙara kama shi. Ikon Allah, kaga yaron nan yana kama da ni. Nan Umma ta shigo ɗakin ta karɓi yaro ta miƙa wa mahaifinsa. Daddy ya kalli yaron gaba ɗaya suka saka dariya. Ya yi ma yaron addu'a ya gyara zama kana ya ci, to yaya? Yanzu abin da za a yi shine ina so a sake komai na auren nan domin babu yanda za a yi a ce kamar ‘ya'yana sun yi aure duniya ba ta sani ba.
Ko a ce na samu jika ta jikin ɗiyata, amma ba labari. Don haka na sanya ranar rantsar da mu ta zama ranar bikin. Zan bada a bugo aibin gayyata. Yaya, wannan gidan ya tsufa. Sai dai ki saka 'yan haya, akwai gida da zan baki. Ki koma can ki zauna, wanda kamfanonin nan suka gina don sayarwa. Hanif kuwa ya zaɓa ina yake son zama a faɗin ƙasar nan. Sai na kai shi. Burina a ce in wanke muku duk wani damuwa da na haifar muku da ita, duk da cewa ba laifina ba ne. Sannan ina so Hanif zai karɓi ragamar gidajen mai na gaba ɗaya da ke faɗin ƙasar nan, don haka ina roƙon Allah ya taya shi riƙo. Haifa, in har kina son ci gaba da karatu sai ki faɗa ki ji ko ‘'yata, tunda ta ce Daddy. Ta ce a'a. Ya ce to yaya, ya kamata a samu ɗan wani business da za a yi miki, za ki dinga samun kuɗi a hannunki, kuma ina so ki samar mu mata kowacce kika bani zan aure ta, a haɗa bikinmu da na su Hanif. Umma farin ciki ya kama zuciyarta, sai godiya ga Allah take yi da ya nuna mata wannan ranar. Babu abin da za ta iya cewa, haka ta zauna ta ta kuka, ta ta kuka. Daman komai na duniya fararre ƙararre ne, babu abin da ya tabbata a
Kash, masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan muka sanya aya, sai mun haɗu da ku a ci gaban wannan ƙasaitaccen labari, Hanif da Haifa. Mai sauraro, idan har kana biye da mu a cikin wannan tashar tamu ta Batula TV, ku daure ku yi mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Batula TV.